Alaikum salam. Zauna.
Sorry fa, na baka kana ta zaman jira na. Umma ne wallahi ta ɗan aike ni wani waje.
Ba komai.
Amma me yasa ka zaɓi mu zo nan mu magana?
Na zaɓi nan ne mu yi magana da ke wannan keɓaɓɓen gurin saboda akwai wasu tambayoyi da nake so na miki. Kuma ina fatan za ki gaya min gaskiyar abin da na tambaye ki, Aliya.
Ina jin ka, menene tambaya?
Dan Allah, akwai wani wanda kike so ne? Ko kuma akwai wanda aka muku alƙawarin aure ke da shi a gidanku?
To amma ai a gani na wannan tambayan is common, ko a waya ka kira ni zan baka amsar sa ko?
A ganin ki kenan, amma ni a ganina ba haka ba ne. Saboda gara mu zo keɓaɓɓen guri, duk da dai ban san wace irin amsa za ki bani ba idan na miki tambayar da zan miki.
Ko dai.
So kin ga yana da kyau in zo in ji kunya, amma kunya zan je in ji ni ɗaya ba tare da wasu sun kalle ni ba.
To, gaskiya idan na ce maka babu wanda nake so ko yake so na, na yi maka ƙarya. Don kamar ni a ganni a ce bani da saurayi ai ba zai yiwu ba. Amma maganan aure ne dai babu wanda muka yi alƙawarin aure da shi, kuma a gidanmu ma babu wanda aka bayar da ni da shi.
Aliya, gaskiya na ji daɗi da kika gaya min gaskiya, baki ɓoye min komai ba akan tambayar da na miki. Tun lokacin da na fara ganin ki Aliya, akwai wani abu da na ɓoye a cikin zuciyata. Na daɗe da shi a raina. Amma na kasa furta miki ne har sai lokacin nan irin wannan. Idan na miki tambayar da na miki, kika bani amsa, ni kuma sai na sanar da ke abin da yake raina.
Allah dai ya sa ba cewa za ka yi kana so na ba.
Aliya, akwai wata matsala ce a tattare da ke da in nace ina son ki zai zama damuwa?
Ƙwarai kuwa.
A ɓangaren ki kenan.
Ta ɓangaren ka.
Ban gane ba.
Abbas kenan, ba za ka gane ba. Sai lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidanku, tukuna za ka gane abin da nake nufi. More especially ma gurin ɗan uwanka.
Yaya Khalil?
Ƙwarai kuwa.
A'a. Aliya, yanzu kina so ki ce idan na je na samu iyayena da ƴan uwana na gaya musu cewa ina son ki, idan har suka amince in na dawo gare ki za ki karɓi soyayya ta?
Me zai hana? In dai aka ce babu matsala, ni kuma na yi maka alƙawari zan karɓi soyayya.
Kin tabbata?
Kai bai me yasa tun da ka dawo ba a ganin ka ne?
Wallahi ka san da yake akwai friends ina haka da na yi daɗe ba ma ba, shine nake bin su one by one ina ɗan kai musu ziyara.
Kai dai ka faɗi gaskiya. Ko da soyayya ka je ka fara. Ka san fa matasan nan idan ku fara soyayya sai ku dinga wani inda inda.
Big bro, daɗi na da kai gaskiya akwai saurin gano mutum wallahi.
To ka gani. Amma wace ce yarinyar?
Ai so ne surprising ɗinka. Yarinyar nan ce fa Aliya.
Wace Aliya?
Aliya dai da ka sani, makwabtan mu wanda muka zo na ga gida ga gidansu.
Me kai ka gurin wannan yarinyar kuma? Yaya muna zaune lafiya zuri'a fara ta zaka zo ka cakuɗa ta? Menene ya kai ka nan?
Yaya? Ita Aliya tana da wata matsala ce wacce bai kamata na har alaƙa soyayya da ita ba?
Matsaloli, domin idan na fara zayyano maka su yanzu sai muka har gobe ma ban gama ba. Gaskiya ni ban ji daɗin wannan zaɓin da kai ba. Idan za ka sai sa yake da kyau ku yaran nan ku dinga shawara da mutane kafin ku je ku jajibo wani zance da ya shafi aure, amma ba kwa ji. Akwai 'yan mata da yawa kamar jamfa a Jos. Idan zaka nemi ta ka je ka aura, ka je ka nemo ta ka je ka aura, amma wannan Ali ka yi Ali maganar ta. Ka dole dai kai nazari, na gaya maka, idan kuma ka dage ka ce sai ita din shikenan. Amma ni dai na gaya ma abin da ya kamata in gaya ma.
Dama ai na faɗa maka. Duk lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidanku sai an samu matsala.
Amma me ya jawo hakan Aliya? Dole akwai wani abu da ya faru tsakaninki da ɗan uwana.
Ai ina cewa da ka je ka same shi ya faɗa maka ne.
A'a, ni bai faɗa min komai ba. Kawai dai na fuskanci akwai wani abu mummuna ko kuma mara daɗi da ya faru tsakaninki da ɗan uwana. Kuma tabbas abin bai masa daɗi ba. Saboda har yanzu abin yana nan a cikin zuciyarsa. Bai manta ba.
Tunda bai faɗa maka ba, ni bari in faɗa maka.
Ina sauraron ki.
Shekara 1 kenan da zuwan mu garin nan.
Saboda ina sha'awar ƙulla zumunci na auratayya tsakanina da Hajiya Binta. Saboda haka ka ganta ne ita nake so ka aura, saboda ni ma ina da buƙatar in ga jika.
Hajiya, sai nake tunanin wannan kaman ba mana nan
Kaga, ƙyale ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya ta za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'ana, na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Amma in dai haka ne, Yaya Khalil bai min adalci ba. In dai abin da ke gaya min shine abin da ya fara tsakaninku, wallahi ba min adalci ba. Saboda me? Saboda wani baya aurar matar wani kamar yadda wani baya haifan dan wani. Saboda ke bakin ce ba kya son shi, ni sai ana min auren ki, wannan ba adalci ba ne. Ban ga dalilin da zai sa a ce ni Abbas ba zan aure ki ba. Ba zai yi ba.
Abbas kenan. Kai ne da ka fahimci haka a naka mahangar. Amma shi da yake ganin ya rasa ni, komai zai iya yi don ya ga ya raba mu ni da kai.
Aliya, addinin musulunci bai haranta min auren ki ba. Ko da kuwa kin auri Yaya Khalil ne, zan yi auren ki. Saboda haka wallahi wallahi Aliya, ina son ki, kuma ba zan iya daina son ki ba, Aliya.
Ka yi hauka ne Abbas? Yarinya da ɗan uwanka ya neme ta da aure, magana ta zo dab bikin saura bai fi 'yan kwanaki ba. Ta zo ta ce ta fasa auren nan, ta watsa masa ƙasa a ido, ta wulaƙanta shi, yanzu shine zaka ce ita kake so zaka aura? A ina ka taɓa ganin an yi irin wannan?
Hajiya, idan fa kika kalli yadda abin nan ya faru, za ki gane cewa ita kanta Aliya wallahi ba ta da laifi. Saboda shi ma fa yaya Khalil fa bai fa gaya mata gaskiyar al'amarin da yake tattare da shi ba. Kuma a wannan lokacin sanin kanki ne babu macen da za ta yi ta auri namiji mai larura, musamman ma larurar rashin haihuwa.
To a kansa aka fara? A kansa aka fara rashin haihuwa? Ka goyi da bayanta kenan. Abin duk da ta kai baka gani ba kenan ko? Ta ma burge ka kenan da ta wulaƙanta dan uwan naka kenan.
Umma, ba fa kowa ne zai iya gane hakan ba. Kuma ko da a ce Aliya ta amince za ta auri Yaya Khalil, wallahi ba lalle ba ne iyayenta su amince ta aure shi.
To kaga, ko ma menene, ni ban yarda maka ka auri yarinyar nan ba. Ka ji na gaya maka, eh ƙwarai da gaske ban yarda ba. Ka je ka nemi kowace yarinya ce ka aura, amma ba Aliya ba. Akan me? Ita kaɗai ce mace? Ai ana barin halar ko don kunya.
Umma, Umma, ina son Aliya. Kuma muddin idan ba ku amince da alaƙata da Aliya ba, wallahi, wallahi zan tattara kayana zan koma Egypt da zama. In ya so in zauna a can in nemi aiki, ba zan kuma dawo ƙasar nan ba, ba zan kuma ƙara tunanin ina da kuwa ƙasar nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Allah kai mana magani. Ka dai san halinsa tun yana ƙarami. Idan har aka yi masa wani abu ransa ya ɓaci, in har ya ikirarin sai ya yi wani abu, to fa ba wanda zai iya hana shi. Saboda haka ya riga ya nuna cewa idan har aka hana shi auren Aliya, to zai bar ƙasar nan. Kuma idan ya riga ya bar ƙasar nan shikenan mun rasa shi. Saboda haka ya kamata a yi tunani akan wannan matsalar.
Umma, ni ba zan hana shi ba. Duk abin da yake so ya yi, ya je ya aure ta. Abu ɗaya da na sani dai shine ni kar ta sake ta tako kafa ta shigo gidana. Kar ta sake ta shigo gidana.
Ya dai riga ya kafe. Gaba ɗaya ni wannan abun bai yi mun ba sam, bai mun a raina ba kwata-kwata. Wannan haɗin bai yi ba.
Ya zami sai dai mu musu addu'a. Allah ya tabbatar da alheri. Kawai abin da za mu iya cewa kenan. Ko fa matsala ku kenan. Ƴaƴan zamani. Idan kuka yanke hukuncin ga abin da kuke so ku yi, ko kowane hali za a ci gaba, abin da ya dame ku sai kun yi. Duk yadda za a yi a ja kunnen ku a sanar da ku cewa abin nan ba daidai ba ne, ba ku ji sai kun yi. Ko ba haka ba? Ko kuwa?
Kai haƙuri yaya. Na yi na yi da zan yi in cire ta a raina. Wallahi na kasa. Hakan ya tabbatar min da cewa ba zan iya rabuwa da Aliya ba.
Haka ne, ba za ka iya rabuwa da ita ba, ko? Amma za ka iya bakanta wa yayanka rai kuma a zauna lafiya. Ko kuwa?
A'a, ba haka ba ne. Kai haƙuri.
Shikenan, yadda kake yi zaka yadda kake so zaka iya yi, wani abin da ya shafe ka ne. Yanzu zuwa yaushe kake so a yi auren?
Na gode yaya, ni ina ga aiko nan da wata ɗaya ma aka sa yayi.
Yanzu mu har da wani canjin yanayi. Shikenan, ka je ka fara shirya abin da ka shirya, mu kuma sauran abubuwan ka ban mana.
Na gode. Na gode.
Yan zamani, al'amarin ku sai ku.
Sai kun tafi tukunna wutar ta ƙona ku sannan ku dawo.
Amin wa alaiki salam. Hanan, ya na ganki a nan kuma?
Na zo ne na baki haƙuri domin kin cancanci duk abubuwan da kika faɗa mini. Ki yi haƙuri, ki gafarce ni, ki yafe min.
Ki yi haƙuri Hanan. Ni ma shi ɗan ne ya ziga ni na hau dokin zuciya. Amma ni ya cancanta da in baki haƙuri. Ba ki yi min laifin komai ba Hanan. Ki yi haƙuri ki yafe ni. Na san abin da za ki iya, na san abin da ba za ki iya ba.
Farhan, shi yasa tun farko wannan abin da ke gudu da kika yi min tayin mijinki na ce miki ba zan iya auren shi ba. Saboda ba na so in zo in shiga abin da zai ba na so in zo in shiga tsakanin ki da mijinki. Yanzu kin ga abubuwan da suke faruwa. Yanzu abin da nake so da ke, ki zo mu tafi gida.
A'a Hanan, ba zai yi ba. Domin kuwa ni ba zan koma gidan shi ba. Ke ce ya fi cancanta da ki koma ki zauna da shi domin ki bashi abin da ya daɗe yana nema.
To in dai har ba za ki koma ba, to ni ma zamana ya ƙare a wannan gidan. Assalamu alaikum.
Hanan, ina kika je na karaɗe unguwan nan ban ganki ba?
Na je dama da matarka ne.
Kin ganta ne? Tana ina?
Farhan.
Amin wa alaikum salam.
Assalam.
Alhamdulillah da kika dawo. Na gode wa Allah da kika dawo cikin gidan.
Ahalin gidan nan ba zai taɓa kammaluwa ba idan babu Farhan, saboda ita ce farin ciki da kwanciyar hankalinmu a cikin gidan nan.
Kai haƙuri, laifina ne. Sheɗan ne na bari ya ci galaba a kaina har na hau kan dokin zuciya.
Kin ga babu komai. Tunda dai kin dawo alhamdulillah. Yanzu ya kamata mu kori gaba mu zauna lafiya a cikin gidan nan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Aliya, oh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya. Aliya, oh Aliya.
Wannan zai mata kyau gaskiya.
Zai mata kyau sosai.
Ai mu da maran kai dai. Kaɗan daga cikin aikin El Smart. Duk wasu abubuwa da kake buƙata kai ba na aure ba, duk wani abu da ya shafi kayan aure kana zaune za a haɗa ma, kawai kana zuwa sai dai ka ɗan dudduba. Sai akwai sauran abubuwa wanda za mu ɗan nuna maka.
Allah.
A ai kaɗan daga aikin muke nan.
To ai da mun san hakan ne ma ai da zama muka yi maka haɗa mana. To yanzu ko a haɗo abin da ya dace ka dai ganta ga ta nan. Duk kalan da aka san zai mata kyau a fito mun da shi. Yawa da atamfa da lace da everything da aka san ana haɗa lefe da shi a haɗo musu.
An gama an
Gaskiya ƴan zaman gaskiya kuna da tunani.
Ga wannan kalar tashi wannan.
Akwai ciyawan ko?
Komai muna da shi.
Ke ce ni ha.
Ni ma kai ne ni, hey.
Eh, ke ce ni a soyayya yadda kike na nan, alkawarin ki shi na riƙe, zaki riƙe a soyayya.
Eh, kai ne ni a soyayya yanda kake ina nan, alkawarin ka shi na riƙe soyayya. Eh, ah, ah, ah.
Eh, soyayya ya sani cikin tunani, kinki a rayuwa ta shi ke ƙara tsima ne. Ni dai kanki ba wanda ya isa tare ne, tarayya da ke nasara shi ya biyo ne. Alkawarin kina da muke zaki riƙe ne, babu kamar ki duk mata ke ce ɗaya a soyayya. Eh, oh, oh.
Kai ne ni, ni ne kai, na gane. Kalmar so zan furta kyauta ne. Mai zancen raba ni da kai haka ƙarya ne. Zan mutu kanka soyayya daidai ne. Kamanni na da naka iri ɗaya an gane. Albishiri ka ce goro kai ne ni a soyayya.
Eh, amshi fulawa ni ne angon naki, dube ni a so san bana raki.
A gona kai ka zan mai mulki, fagen soyayya kai ne hamshaki.
Idona na kulle ke na gani ha.
Kamshin turaren kayi na daban a soyayya. Eh, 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 ah.
Eh, ni kan riba na samu, fatan kairiyan gare mu. Allah shi ne gatan mu, sannan a batun so kowa ya san mu. Kyauta a so muka samu, matso kusa ko'ina da ke zanya soyayya. Hey, oh, oh, hey.
Murnan masoya muje,
Eh, eh, eh.
dan ni da kai zana je.
Eh, eh, eh.
Zance nake duk aje, kai ne ni, ni ne kai, duk inda kake ina nan.
Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh.
Mai haƙuri a duniya shi zai gane soyayya.
Aliya, kin san ko me na fi so a rayuwata?
Na sani mana, gashi kana ci farar shinkafa da kaza.
To baki canka ba.
To me?
Yawwa. Abin da na fi so shine na fi son irin wannan lokacin. Na ga mun kaɗaice ni da ke. Muna zaune muna nishaɗi, muna jin daɗin rayuwarmu.
To ko in haka ne irin wannan yanayin ka ta shiga kenan. Da ni ba na rabu da kai ba fa.
Har abada.
Har abada.
Sai dai mutuwa kenan.
Shi ma mutuwan ba yanzu ba.
Gaskiya ne. Ina zuwa. Salamu alaikum. Eh, Abbas Umar sunana. Okay. Okay, to shikenan. Thank you, sir. Thank you, sir. Sai na zo.
Na gode, na gode. Wonderful. Kin ga office da muka yi apply ne na neman aiki. Suka kira mu interview amma yau. So ya ce mun lalle lalle kan na sake na wuce ƙarfe 3 na yamma ba tare da na je gurin ba. So kin gani wallahi na ma ƙoshi da abincin. Da Allah zai ki haɗa mun takarduna kawai na wuce.
Ka dai ɗan ƙara kaɗan.
Nawa kai gida? Mu je mu je mu je ki bani takarduna sai na wuce.